نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 20 daidai ga watan Rajab, shekara ta 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 9 ga wata na farko, shekara ta 2026. Domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, matashiyar karatunmu a yau hadisi na 19, wanda wato shine hadisi na 296. Malai ya ce, wa an Jabirin radiyallahu ta'ala an anna rajulan qala yawm al-fath: ya Rasul Allah, inni nadart in fataha Allahu alayka Makkah an usalli fi bait al-maqdis. فقال: صل ها هنا. فسأله فقال: صل ها هنا. فسأله فقال: فشأنك إذن. رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. An karɓo wannan hadisi daga Jabir radiyallahu an, yake cewa lalle anna rajulan qala yawm al-fath, ya ce anna rajulan qala yawm al-fath: ya Rasulullah. Wani bawan Allah ya tunkari manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yawm al-fath, a ranar sulhul Hudaybiyya, saboda yawm al-fath idan aka yi itlaƙinsa ana nufin wato fathu Makka. Kuma wa yutlaqu, akan yi itlaqin wannan kalma ala sulhul Hudaybiyya. Malamai suka ce dalili saboda ya zo a cikin littafi mai girma, Ubangiji ta'ala na cewa: la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Yace: ulaika a'zamu darajatan min alladhina ulaika a'zamu daraja min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wato ita wannan kalma yawmul fath, malamai suka ce inda al-itlaq ishara ce zuwa ga wato Makka. A nan cewa anna rajulan qala yawmal fath, suka ce muradi sulhul Hudaybiyya, ranar sulhul Hudaybiyya da ya zo ga abin da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni nazart, na yi bakance, in fataha Allahu alaika Makka, idan Allah ya maka fatahi na buɗe ƙasar Makka, an usalliya fi Baitul Maqdis, Na yi bakance idan aka samu wannan nasara zan yi tafiya zuwa ga Baitul Maqdis in je in yi sallah. Wannan bakance ne na wato ibada. Mun yi bayanin bakance, nau'ukan bakance, amma wannan na shiga ne a cikin nau'in ibada, saboda cewa yi an usalliya, ba wai bakancin da yi zallan tafiya ba ne daga mahallinsa inda yake zuwa Baitul Maqdis, a'a, wa innama yayi bakancin ne na ya je yayi sallah a Baitul Maqdis a can ƙasar Palestine. Faqal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, salli hahuna. Manzo Allah ya ce kai sallah nan garin. Abin nufi, idan Allah ya mun fatahi na samu nasarar buɗe ƙasar Makka, ba shi ka yi tafiya zuwa Baitul Maqdis ka sauke wannan bakance ba, tun da dai ka yi bakance ya ƙullu, amma aikin da za ka yi maimakon ka yi tafiya zuwa Baitul Maqdis ka yi a nan wurin. Inda manzo Allah yake nufi Makka, ka yi bakancin, wato ka yi sallar a ƙasar Makka. Malamai suka ce manzo Allah na nuna masa cewa sallah a Masjid al-Haram na da tilin lada sama da wato Baitul Maqdis, kuma akwai ishara zuwa ga cewa Makka Baitul Haram na da falala sama da Baitul Maqdis. Saboda haka manzon Allah ke tada shi daga wannan niyya da yi zuwa ga inda ya fi fifiko da fadala. Shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, salli hahuna, a'a, kai sallah nan garin, ma'ana wato a ƙasar Makka. Wannan bawan Allah sai ya sake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fasa'ala, bi ma'ana a'ada su'al, sai ya sake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya. Manzon Allah ya sake maimaita masa abin da ya faɗa masa a karon farko, ya ce salli hahuna, kai sallah a nan idan aka cike maka bakancinka. Ma'ana idan Allah ya bani nasarar buɗe ƙasar Makka, ba sai ka je can Palestine ba, kai sallah a nan wurin. Fasa'ala, ya sake maimaitawa. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, fa sha'anaka idan. Manzo Allah ya ce to ka je kai da sha'aninka. Kamar cewa yake da shi babu ruwana, je kai abin da ka ga dama. Kamar cewa yake da shi babu ruwana, je ka kai abin da ka ga dama. Shine ma'anar fa sha'anaka idan, kai da sha'aninka, kai da al'amarinka. A nan wurin wannan hadisi da muka karanci, za mu iya kwatanta shi da hadisin wa'annan bayan Allah guda uku da suka tunkari gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah baya nan. Iso wasu ke da wuya, ɗaya daga cikinsu wato da suka yi tambayan irin nau'in ibada da manzon Allah ke aiwatarwa a gida, saboda su kamanta. Da aka yi musu bayani suka ga ai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ke aiwatarwa a gida ba abu ne mai wahala ba, ba abu ne mai wuya ba. Tsakaninsu da junansu suka ga cewa manzon Allah an riga an gafarta mai, manzon Allah ya riga ya tsere musu. Saboda haka ya za a yi su su samu nasarar rayuwa, su samu wato girman lada a rayuwarsu? Suka ga babu makawa sai sun faɗaɗa da'ira ta ibadar da suke aiwatarwa ta yau da kullum. Kai tsaye ɗaya daga cikinsu ya ce shi abin da zai yi a cikin dare zai dunga raya dare ne da ibada na filfili tun daga farkon dare har zuwa ƙarshen dare. Na biyu daga cikinsu ya ce shi ma abin da zai yi shine zai dunga azumi kullum kullum babu hutu tsawon rayuwa. Na uku mai ya ce? Na uku ya ce zai yi rayuwa ne ba tare da aure ba. Kowanne daga cikinsu ya ɗauki wannan niyya ne domin ya ga cewa lalle ya samu daman linki nau'in ibada da yake yi. Zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke da wuya da ya samu labari, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yunkura, ko da ya zo masallaci, yana shiga masallaci sai ya hau minbari. Manzo Allah da ya hau minbari yake cewa: "Ma balu aqwam, me ke samun wasu daga cikin mu, me ke samun wasu daga cikin bayin Allah? Ga ɗaya daga cikinsu ya ɗau alwashi cewa ba zai yi aure ba, haka kawai zai dunga rayuwa har ƙarshen rayuwarsa. Mai bi masa ya ce zai dunga raya dare tun daga farkon dare har ƙarshen dare. Mai bi masa ya ce zai dunga azumi kullum kullum." Manzo Allah ya ce shi ne jakadar Ubangiji zuwa gare mu, amma yana azumi yakan sha ruwa, yana raya wani sashe daga cikin dare ya kuma tashi a wani sashe. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon dare, wato ya tabbata manzo Allah ya raya farkon dare tsawon lokaci. Ya sake tabbata manzo Allah ya raya wato tsakiyar dare da ibada na filfili tsawon lokaci. Ya kuma tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raya dare da nafilfili da ibada a ƙarshen lokaci. Sai sa marwayacin hadisin ke cewa wato a cikin yankin dare, kowane yankin dare sai da manzon Allah ya raya wato wannan yanki da ibada. Farkon dare manzon Allah ya ɗauki tsawon lokaci ya dunga ibada, haka tsakiyar dare, haka kuma ƙarshen dare. So, min kulli layl qad awtara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kowane yanki na dare sai da manzon Allah ya raya shi da ibada. To shi wannan ya ce zai dunga ibadan daren ne, wato ibadan nafilfili tsawon dare babu hutu. Kamar yadda wani ya zo ya tunkari manzon Allah, shi ma wato shi manzon Allah ma ya samu labarin shi, samun labarin shi manzon Allah yi cewa zai dunga wato abin nan ibadan dare, sallar nafilfili ba tare da hutu ba. Shi ma ɗin manzon Allah ya yi masa gyara. Manzon Allah ya ce ya dunga irin sallan Annabi Dawud alaihi salam. Manzon Allah ya ce Annabi Dawud ya kasa dare ne gida uku. Farkon shigan dare sai ya yi barcinsa rabin dare, sai ya tashi ya yi nafilfili sulusin dare, kaso ɗaya a cikin uku, sai ya koma ya kwanta ya yi barci wato sudusin dare, kaso ɗaya a cikin shida. Kaga Annabi Dawud da haka wato a cikin daren gaba ɗaya an nuna mana abin da yake yi. Sai kuma idan ka kwatanta sai ka samu wato kaso da ya raya da ibada na filfili su ne mafi ƙaranci da kwanciya da yi, da hutu da yi, da barci da yi. Ma'ana kason da ya barci ya fi yawa, saboda ga nisifi a farkon dare, sa'an nan ga sudusi a ƙarshen dare. Abin da ya raya da ibada kawai shine wato sulusin dare. Sai manzo Allah kuma ya nuna wa al'ummansa cewa wato wannan sallah da Annabi Dawud ya kasance yana yi ita ce mafificiyar sallah, ita ce mafificiyar sallah. Saboda shi wannan sahabi da ya zo, manzo Allah akan wannan ya ɗora shi. Malamai suka ce an ɗora shi akan wannan ne saboda ya samu daman kulawa da sallar asuba, zai samu nasibinsa na tashin dare.
Kuma ya tashi a cikin ƙwarin jiki domin ya sallaci sallar asuba. Saɓanin abin da muke yi yau da kullum na wato raya dare mu yi rashin sallar asuba. Alhali ko ƙiyamun laili na filfili ne, sallar asuba kuma wajibi ne, farilla ne. Da mutum zai yi barci tun daga farkon dare har zuwa asuba, ya tashi ya sallar asuba, da wanda zai raya dare da na filfili ya yi raka'a 11 ko sama da haka ko raka'a 100 ya kwanta bai samu sallar asuba ba, wato mai kwanciya ya yi barcinsa ya tashi ya yi sallar asuba, wallahi ya fi wannan. To sai ka dawo a cikin watan Ramadan ka kalli abin da mutane ke yi. Za a ja mutane da sallah, ba za a rabu da su ba sai lokacin ketowar alfijiri, sa'annan a rabu da mutane. Kaga mutum ya shiga da magagin barci a gida, kaga mutum ya shigo a wani lokacin ma ko abincin sahur ba zai ci ba, yana jingina shi kenan, kamin ya falka rana ta gama fitowa, bai ci sahur ba, bai yi sallar asuba ba. To nan amfanin ƙiyamun laili da aka yi. To saboda haka daga lokacin da mutum za shi masallaci ya je ya tarar da liman yana wahal da mutane har zuwa asuba, ya canza masallaci. In ya ga bai iyawa ma, ya rabu da su kawai, ya koma je ya wutarinsa a gida, saboda akwai farillan sallah ta asuba da ke zaman jiransa. Ya je ya kwanta ya hutar da gangan jikinsa saboda ya halarci sallar asuba. Ƙarin bayani kuma, idan mutum ya sallaci sallar asuba, dama ta samu na ya zauna ya yi azkar saboda ya samu albarkan wannan yini da zai rayu. Bayan ya gama azkar na wato bayan sallar farilla, azkarus sabah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya natsu gwargwadon iko ya yi su kamin ya fita. Malamai suka ce daga lokacin da mutum ya samu damar yin wannan, kamar ya turke yininsa kenan kamin ya fita, ya tattaro albarkatun wannan yini kenan wato a wuri ɗaya kamin ya fita. Amma za ka samu mutum ana sallamewa ya fita, na za shi wai yana jin barci, ya koma ya je ya kwanciyansa ba tare da ya yi azkar ba. To saboda haka yana da kyau da mutum ya samu sallar asuba ya turke yininsa kamin ya shiga, kamin ya tashi daga wato mazauninsa a masallaci ya shiga gida. Shi wannan bawan Allah da ya matsa wa manzon Allah lamba da tambaya, a ƙarshe sai manzon Allah ce da shi wato fa sha'anaka idan. Shine malamai ke cewa kaga a wannan hadisi da muka karanci, manzon Allah na ƙoƙarin dawowa da shi akan abin da ya fi, duk da kasancewan abin da manzon Allah ke kiran shi zuwa gare shi abu ne wato da ke da sauƙin al'amari amma da girman lada. Shi ne mai a garin da yake ga wuri mai falala ya shiga wato sallar nafila da yi bakance a kai. Shi kuma bai ga wannan ba, sai yana son ya ɗauki dogon zango ya yi balaguro daga ƙasar Makka zuwa ƙasar Palestine, Baitul Maqdis. Manzon Allah na cewa da shi a'a, sake dawowa a nan, yana kiyawa. To a ƙarshe sai manzon Allah ya ce fa sha'anaka idan. A wancan hadisi kuma da muka karanto na wa'annan bayan Allah guda uku daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da ya zo ya samu wannan labari sai ya ce me ke samun wasu? Da ɗaya daga cikinsu ya ɗau alkawari cewa zai yi kaza da kaza da kaza, ɗaya kuma zai yi kaza, ɗaya kuma zai yi kaza. Sai manzo Allah a ƙarshe ya ce faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ya za mu iya kwatanta wa'annan hadisai guda biyu? Me yasa manzo Allah bai ce da su a nan to duk wanda ya ƙi da shi da sha'aninsa ba, ya riƙi sha'aninsa ya je ta yi? A nan da ya so ya ƙi, sai manzo Allah ce to ka ji da shi, je ka ce wato ka kula da al'amarinka. Waje iya ganewa? Ina fatan abin da nake son yi bayani ya fito fili. Su waɗannan da suka zo, manzo Allah ya ce da su wato me ke samun su? Ga abin da ni nake kai, ku dawo a kai.
Duk wanda ya ƙi, wato falaisa minni. Falaisa minni a nan wato barazana manzon Allah ke musu, jumla ce mai nauyin sha'ani, ta sha bamban da wato anta wa sha'anak, ta sha bamban da wannan je ka je ka kai. Me yasa manzon Allah bai ce da su to su je su ta yi ba? Jamil ba ce ba sai manzon Allah gaddama ba, asali ma ba su fito fili an gane su ba, suna cikin masallacin, manzon Allah bai bayyana su ba, su kuma ba su fito da kansu ba. Amma malamai suka ce su waɗannan da alamar cewa suna son sun riga sun bayyana abin da suka so su yi, sun bayyana wato ƙetare iyaka da suka so su yi. Ina fata an gane. To shi wannan ko bakance yayi, in ba bayani yayi ba, ba za a gane abin da yake nufi ba. Malamai suka ce dalilin da yasa manzon Allah su waɗannan da an rabu da su to za a samu dubban mutane ma da za su yi irinsu. Shi ko wannan fa har ya gama tafiyansa ya dawo ba ma wanda ya san da shi. Waɗannan sun riga sun bayyana wa matan manzon Allah, kuma labari zai fita, kuma idan suka yi za a sani, saboda za a san cewa kullum kullum suna azumi. Shi wannan ko tafiya kawai zai ya dawo su ɗaya ya ƙare. To waɗannan da an rabu da su da sun kafa mummunar sunna a doron ƙasa. Za a samu da dama daga cikin mutane da za su dinga raya dare abin da manzon Allah ya hana. Su wa'ancan ma masu abin da na filfile a cikin wato Ramadan, akwai wani salo ma da suka ƙara, idan suka yi nafila raka'a biyu sai su zauna, sai a tashi a yi ta wa'azi, a yi ta wa'azi, sannan a dakatar da wa'azin, a kuma yi raka'a biyu. To don girman Allah, sauran bayan Allah da suka zo masallaci sun zo sauraron wa'azi ne ko sun zo ƙiyamun laili ne? Ko shakka babu ƙiyamun laili aka zo. To ku riƙi mutane ko limamai akan abin da akan manufar mutane. Ibada aka zo yi na wato ƙiyamun laili, a yi gwargwadon abin da aka samu, Allah ya karɓa, shi ne kawai. Ai abin da mutane ba su sani ba, wato ba sai ka wahal da kanka sannan Allah ya karɓi ibadanka ba. Inda sai ka wahal da kanka ba yanzu da muka idar da sallar magariba ba, da sai mutum ya ja bakara mutane su gaji, sa'annan Allah ya karɓa mana. Amma suratul ikhlas da ka ja kawai, wato ka dai aiwatar da abin da aka saka, aikin kawai ake son ka kwatanta, sai a baka lada. Kamar yadda shi wannan bawan Allah, manzo Allah ce da shi zo, wato zauna a nan ka aiwatar da sallar nafilan, ya fi lada. Saboda me? Sallah a Masjidil Haram lada 100,000 ne, a Baitul Maqdis fa 500. Don girman Allah, ana kwatanta 100,000 da 500? Ba a kwatantawa, ba a kwatantawa. Shi sa manzo Allah ya koke ya ce da shi ka yi nan, shi ma ya koke. Manzo Allah ce to je ka. Wai mai shan, wato mai rabon shan duka ba jin bari. Yana da rabon wahala ne na yi tafiya daga inda yake ƙasar Makka. Wallahi ko da jirgi zaka tashi Makka zuwa Palestine, ka san kayi tafiya, ballantana a lokacin nan nasu, kuma akan bakance fa. Ga sauƙi ya samu yana ƙuƙewa. To a nan malamai suka ce daga cikin fa'idan da za mu iya samu a cikin wannan hadisi, daga lokacin da mutum ya yi bakance akan abu, sai aka samu wato sakiyar niyya zuwa ga abin da ya fi wannan falala, suka ce akwai ingancin wato barin na farko zuwa da gaba. Barin ba ɗan mutum misali, mutum ya yi bakance cewa zai gina gida waƙafi, ya sa bayan Allah su dinga rayuwa waƙafi. Sai ko da Allah ya biya masa bukatansa, shi ma ya cika bakancinsa, ya samu gidan ya gina, ya sa mutane.
Bayan shuɗin wani ɗan lokaci sai ya ga akwai buƙatar samun wannan gida da wuri kaza aka yi shi, kaddara wato a ce ya gina gidan, sai ga alaman cewa akwai bayin Allah da suka fi buƙatar wuri, mahalli, wurin zama sama da can wurin. Sai ya so ya saida wato wancan gida ya zo ya gina a nan zango. Ya yi ko bai yi ba? Saboda ganin cewa wato adadin musulmi da ke da bukatan wurin a nan sun fi yawa sama da adadin mutane da suka samu gidan can. Can ga wasu ɗakunan ma aje babu kowa a ciki. Malamai suka ce yayi, je iya sai da wannan gida ya zo ya sai fili a birni nan, wato ya gina gida ya zuba mutane a ciki fi sabilillah. Misali na gaba, mutumin da ya yi bakance na idan Ubangiji ya biya masa buƙata kaza zai sai rago ya yanka, ya sadaukar da naman ragon fi sabilillah. Zuwa wannan lokaci sai Allah ya huwace masa sama da haka. Wai shin ya dace ya bar sayan rago ya sai shanu ko raƙumi ya yanka? Ya dace, saboda manzo Allah ya ce ma wannan: tashi daga barin zuwa Baitul Maqdis, ka zo a nan Palestine, kai wato ka tsaya a nan Makka ka yi sallah a cikin Baitul Haram, saboda nan ya fi lada. To amma abin da ba a yarda da shi ba, ka tashi daga abin da ka yi zuwa mafi ƙanƙanta. Yanzu misali mutum ya yi bakance na je yanka shanu ya sadaukar da naman, da Allah ya cika masa niyya sai ya so ya bar sayar wato shanun ya sai rago ya yanka. Wannan yayi? Sai aka ce da kai a'a. Akwai mas'ala mai kamanni da ita wannan mas'ala, waje ya tunawa da ita? Mun sha wannan bayani. Waje ya tunawa? Mutumin da wajibcin zakka ta sauko, wato ya sauko a kansa a cikin watan Ramadan, ko kuwa ka ɗauka wajibcin zakka da ke kansa yana kasancewa ne a cikin watan Zulhijja, watan aikin haji. Sai ya so ya gabato da fidda zakan dukiyar zakarsa a cikin watan Ramadan. Ya yi ko bai ba? Lokacin fidda zakansa a cikin watan haji ne, da aka shiga Ramadan sai ya ji malamai na wa'azi cewa wato kaza kaza, ga falalan watan Ramadan, ga falalan fidda zakka a cikin watan Ramadan. Sai ya so ya gaggauto da fidda zakan a cikin watan Ramadan, sai ya fitar a cikin watan Ramadan. Ya yi ko bai ba? Alhali ko lokacin wajibcin a can wato cikin watan haji ne. Yayi, yayi, yayi. Amma akasin haka bai yi ba. Yanzu kaddara a cikin watan Rajab wajibcin fidda zakka ke sauka a kansa wannan wata. Talakawa suka zo suka kewaye gidan shi. Da ya fito suka ce da shi lokaci yayi, me kuke so? Suka ce sun zo su anshi dukiyarsu ne. Sai ya kore su ya ce sai cikin Ramadan. Malamai suka ce wannan bai yi ba, wannan bai yi ba. Wato an baka dama na ka gabato da shi, amma ba a baka dama na ka bar su da wahala zuwa wani lokacin ba. Ina fata an gane. To mas'ala ce da ke da ɗan kamanni da ita wannan mas'ala da muke kanta. Hadisi na gaba malam ke cewa: Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: مسجد الحرام ومسجد الأقصى ومسجدي هذا. متفق عليه، واللفظ للبخاري. An karɓo wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qal, ya ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce: la tushaddu ar-rihal illa ila thalathati masajid. Ba a yunƙurawa a tashi balaguro zuwa ga kai ziyara ga wani wuri, ga wani masallaci, sai masallatai guda uku kawai a faɗin duniya gaba ɗaya. Yanzu ƙaddara da mutum je ɗau ɗamara, wai ya samu labari na wani masallaci da aka gina a nan garin, za shi ya duba, za shi ya kai ziyarar wannan masallaci, wato sai a ce da shi ya yi ba daidai ba. Bal malamai cewa suka yi, wato hatta wa'innan masallatai guda, wato guda uku da manzo Allah ya bayani, idan mutum ya sauka a garin da, wato da za a ce akwai wani masallaci da aka gina a ƙasar Makka ko Palestine ko Madina, koma bayan wa'innan masallatai guda uku, da an samu wani masallaci mai ji da kansa da aka gina, mutum ba zai tashi ya yi balaguro zuwa ga ziyartar wannan masallaci ba. Duk da kasancewar wannan masallaci a Makka, duk da kasancewar masallacin a Madina, duk da kasancewar masallacin a Baitul Maqdis, sai wa'annan masallatai guda uku kawai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani su. Masjidil Haram, kamar yadda muka faɗa, idan mutum ya samu kaiwa a ƙasar Makka sallah ƙwaya ɗaya a cikin masallacin, yana da lada 100,000. Yanzu idan ka tashi lissafi, kamin mutum ya yi sallah, wato ya samu wannan lada, sai ya ƙunshi adadin shekaru yana sallah. Wannan sallah ba ƙwaya ɗaya kenan, ba sallan yini ake nufi ba. Sallah ƙwaya ɗaya kenan kawai ake nufi, ba sallan yini ba. Yanzu da za ka lissafa sallan yini ɗaya, sai ka ce 100,000 ɗari ɗari gida biyar. Mutumin da ya samu sallar, wato abin da hamsu salawat a Masjidil Haram, wani na nan zai gama rayuwarsa yana sallah bai samu wannan lada ba har ya koma ga Allah. Yana ibadar sallan amma bai samu wannan ba har zuwa ranar komowarsa ga Allah. A nan malamai suka ce to idan mutum ya zo ƙasar Makka, yana da kyau ya kula da ibadar sallah a cikin Masjidil Haram. To mas'ala ce da wato kusan cewa mas'ala ce khilafiyya tsakanin malamai. Akwai malamai da suka yi wannan bayani, sashe kuma daga cikin malamai na ganin cewa ba dole sai cikin Masjidil Haram ba. Fifikun lada ɗin nan da aka yi bayani ya shafi sauran ƙananan masallatai da ke cikin hurumin Makka, ya shafi sauran ƙananan masallatai da ke cikin hurumin Makka. Saboda haka alhazai da ke tashi zuwa aikin haji, idan lokacin sallah ya kai, masaukinsu in yana cikin hurumi, da sun yi sallah a nan wurin, suna da wannan lada a wannan ƙauli. Ina fata an gane, suna da wannan lada. Suka ƙara da cewa ai shi sa wato a yau misali da ka zo masallacin zaka ga tausi'a da aka samu yana da girman gaske. A shekaru 15 da suka shuɗe baya, Iya masallacin wuri ɗaya ne, amma a yanzu duk gidajen da ke kewayen masallacin an rusar da su, an maida wurin masallaci, saboda a samu daman baiwa masu ibadar tsawafi dama. Idan ka zo, ba za ka je zuwa ga gindin Ka'aba ba in ba tare da wato ihrami ba a cikin dare da yini, saboda adadin jama'a da ake samu wato a marran yau ya ɗara adadin jama'a da ake samu ma a marar jiya. Da can idan ka gama tsawafi, za ka iya zuwa a cikin kayan zaman gidanka, ka zo kuma ka sake tsawafi a nan kewayen Ka'aba. Amma yanzu la, in ma kana son ka zo ka yi wannan ne, sai dai ka tuɓe kayanka, wato kayan zaman gida, ka sake sanya ihrami, kai ka ce ga ka ka zo ne kuma za ka yi tawafi. To yanzu mas'ala, mutumin da ba wato ba umra yake yi ba, ya gama umransa, ya tuɓe kayansa, a yanzu zuwa zai yi tsawafi, kuma an sanya doka ba za a je yin tsawafi a nan wurin ba sai mutumin da ya kasance yana ɗauke da aikin umra. Amma wanda ya gama umransa, in zai yi tsawafi ya hau sama. Sai kai ka ɗauko rigar ihrami, ma'ana tufafin ihrami ka sa domin ka ɗauke hankalin masu kulawa da ƙofan, ka je ka yi tsawafi ƙasa. Wannan ya dace ko bai dace ba? Akwai yaudara a ciki ko babu? Eh, akwai yaudara. Dokan da aka sa na cewa babu wanda zai sauka na wurin sai mai aikin umra, sai kai wato ka je ka canza kaya, ka cire kayan zaman gidanka, ka sanya ihrami, ka zo ka shiga nan wurin. Akwai yaudara a cikin wannan, akwai yaudara a ciki. Ba wai Allah ya hana ba zuwa wato abin nan zuwa a nan wurin da kayan da ka sa, a'a, wa inna ma doka aka sa saboda lafiyarmu, saboda sauƙi, samun sauƙi. Sai kai kana wannan wuri, wuri mai tsarki, sai kai shigan yaudara, ka shigo aka buɗa ma, ka je kai tawafi. Da dama daga cikin mutane na wannan, amma kamata yi bugani wato mu bi doka domin samun lafiyarmu. Wannan wuri mai tsarki bai kamata a same ka da yaudara daidai na wato daidai na misƙala zarra ba. Mutum ya kasance wato tsak akan gaskiya. An hana ka hannu saboda samun lafiyanka, saboda samun lafiyan sauran jama'a. Amma haka kawai mutum ya zo sai ya je wato ya sauya kayansa, dama ya gama umaransa, ya je ya sa kayan zaman gida, da yake son ya koma shi ya zo ya sake kaya, ya ɗauko ihrami ya zo, wato kamar ƙarya yake son ya yi, yaudara, da an gan shi an ga wato mai umra. To in ma kana son ka yi wannan, to ka je ka ɗauko niyya na umra ka zo ka shiga, sai ka zo ka yi umranka salim alim, ka gama ka fita. Ya fi ka shiga a cikin wannan mas'ala da wato abin nan akwai shakku a ciki, kuma galibi wato yaudara ta shiga a cikin aikin ibada da za ka yi. Mas'ala ta gaba, idan ka yi tsawafin za a karɓa? Sai mu ce eh, za a karɓa ma, amma kana da laifin yaudara, kana da laifi na yaudara da kai. Masallaci karo na biyu da ke da girman lada shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na wurin idan ka yi za a baka lada 1000. Idan ka yi sallah na wurin za a baka lada 1000. To nan ma ya dace mutum ya ɗau niyyan tafiya domin ziyartar wannan masallaci, kuma yi wa Annabi salati idan ya kai. To wai shin ya dace a shar'ance mutum ya yi tafiya balaguro zuwa ƙasar Madina domin ya je ya yi wa Annabi salati?
Sai mu ce a'a, wannan bai dace ba, domin manzo Allah cewa yayi wa sallu alayya fa inna salatakum, wato ma'anar hadisin manzo Allah cewa yayi ku yi min salati a duk inda kuke, salatin ku na kaiwa gare ni. A nan idan kai wa manzo Allah salati, yana kaiwa ga manzon Allah. Ba dole sai ka ɗauki niyyar tafiya ka je can inda manzon Allah yake kai masa salati ba. Shi yasa zaka samu mutanen da ke zuwa wato abin nan ƙasar Madina suka zo ziyara, idan suka zo sai ka ga ana kokuwa na a zo a gabar wato abin nan gabar gidan manzon Allah, gaban kabarin, a yi masa sallama. Ba dole sai ka yi wannan ba. A duk inda kake cikin masallacin ka yi wa manzon Allah wato salati, salatinka na kaiwa ga manzon Allah, salatinka na kaiwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wuri na uku mai falala shine ƙasar Palestine, Masjid al-Aqsa, na wurin da mutum ya yi ibada, ibadar sallah, yana da lada 500, yana da lada 500, rabin abin da zai samu a ƙasar Madina. To na Madina ba za a kwatanta da abin da ake samu a ƙasar Makka ba, saboda wannan 1,000 ne, wancan kuma 100,000, wancan 100,000. Ana kwatanta 1,000 da 100,000? Ba a kwatantawa. To wanda ake ɗan kwatantawa shine ladan da ake samu wato a ƙasar, wato a Masjidin Nabi da kuma wanda ake samu a Masjidil Aqsa. Hadisi na gaba, malaki cewa wa an Umar qal qultu ya Rasulullah inni nazartu fil jahiliya an a'takifa laylatan fil masjid al Haram, qal awfi bi nadrik, muttafaqun alayh. Wa zada al Bukhari fi riwaya fa'atakafa layla. An karɓo wannan hadisi daga Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala, yace qultu ya Rasulullah. Shi Umar bin Khattab, khalifa na biyu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake baiwa manzon Allah labarin bakance da yayi a cikin jahiliya qabla al-islam. Ashe kenan a zamanin jahiliya ma sun san abin da ake cewa bakance, annazir. To shi yayi ne a lokacin kamin ma shigansa musulunci, kamin zuwan musulunci yayi wannan bakance. To bayan shigansa musulunci sai ya tuna da bakance da yayi. Menene bakancen da yayi? Shine wato yayi itikafi a Masjidil Haram, masallacin Makka. A wannan riwaya ya ce laila, dare ɗaya. Wato yayi bakance na yin itikafi dare ɗaya wato a Masjidil Haram. Da ya zo bai wa manzo Allah wannan labari, sai manzo Allah ce da shi aufi bi nadrik, ka cika bakancinka. A wani lokaci ya zo yi wannan? Bayan shigansa musulunci, bayan musulunci, bayan zuwan musulunci. Ya ce a wata riwayan fa'ataka falaila, sai ya itikafin dare ɗaya da ya yi. Menene itikafi? Shine wato zama a masallaci a wuri ɗaya a riƙi ibada tsawon lokaci. Kenan mutum zai iya itikafi na wato yini ɗaya ko dare ɗaya ko sa'a ɗaya ko sa'a biyu ko sa'a uku ko adadin kwanaki. Yanzu misali, ba ga itikafi da manzo Allah ya sannanta mana a cikin Ramadan ba, a 10 na ƙarshe. Zai yi wani na da aiki na yau da kullum, baya da lokaci, baya da dama, aikin nasa ma ba zai ba shi dama na ya zo ya zauna zaman itikafi tsawon kwana 10 ba. To wani rabo zai iya samu? Zai iya samun rabo na ya yi itikafinsa a cikin dare, a dararen wa'annan kwana 10. Ai dai ka babu aiki a cikin yini, sai ya zo Ya shiga masallaci, in ya so sai ya raya wannan dare da niyyar itikafi, sai ya raya wannan dare da wato qiyamul laili na wato Annabi Dawud alaihi salam. Ya shigo ya fara ibada a farkon dare, in ya gaji sai ya kwanta ya barcinsa, in ya falka ya ci gaba da nafilfilinsa na dare da azkarinsa da makamancin haka har ya zuwa sallar asuba. Kaga ya yi itikafi tsawon wato abin nan darare 9 ko 8 a cikin wato abin nan ranaku na wato itikafi. Amma shi itikafin dai wato a cikin dare ne. To mutumin da ya wannan ya ribatu sama da mutumin da bai iya zaman dindindin a cikin masallacin tsawon kwana 10 ba, sai ya watsi da itikafin gaba ɗaya. Bai zama itikafin ba tun daga farkon rana har zuwa ƙarshe. Haka kuma mutumin da ke da aiki, aikin nasa kuma bai iya samun daman raya dare da ibada ko raya wani yanki na dare da ibadar, to yana da kyau a cikin yini, tun da ranar Lahadi babu aiki, ya yi zaman itikafinsa a cikin wato wayannan kwanaki 10 a ranar Lahadi, ko da yini ɗaya ne. Idan kuma yini biyu ne baya zuwa aiki, sai ya raya itikafi, sunnar itikafi a cikin masallaci. Ya san dai a wannan shekara, a wannan Ramadan, ya yi itikafi na kwana 2. Wanda ya kwana 10, ladan kwana nawa za a bashi? Wanda ya itikafi tsawon kwana 10, ladan kwana nawa za a bashi? Kwana 10. Wanda ya itikafi tsawon kwana 2 ko kwana 1, za a bashi gwargwadon abin da yi. To wanda ya yi gwargwadon abin da ya iya zai samu lada ya fi wato wanda zai zauna kara zube bai kwatanta ba. Kuma wanda ya yi ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa ya fi girman sha'ani sama da wanda tsawon rayuwarsa bai taɓa yin itikafi ba ko sau ɗaya, tun daga ranar balagansa har zuwa ranar komuwarsa ga Allah bai taɓa itikafi ko na shekara ɗaya ba. Ma'ana azumin, wato azumin Ramadan ko ɗaya bai taɓa yi ba, bai taɓa wato abin da itikafi a ciki ba. Saboda haka mutum ya kula da wannan. Da an ce da kai kaza ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da zaka dunga wato da zaka yi riko da shi ka dunga yi kana samun lada, ko kuwa abin da kake ga wato zai ta'azzara ka iya yiwuwa, to ka iya yi, wato ka kokarta ko so ɗaya ne ka yi. Yanzu misali, akwai sunnan sallah da takalmi da ya tabbata daga manzon Allah. Don girman Allah tambayi kanka, ka taba sallah da wato a cikin takalmi? Ka taba sallah ko sau ɗaya a cikin takalmi? Idan baka taba yi ba, da sauranka. Wallahi idan baka taba yi, da sauranka. Sunna ce tabbatacciya daga manzon Allah, ba ce baka taba yi ko sau ɗaya, to ka kokarta ka sauke wannan nauyi ko da sau ɗaya ne. Ka yi riko da sunnar Manzon Allah kuma ka tabbaka sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko a cikin ɗakin ka ne, sa takalmanka, ka yi na wato abin da ka tashi ka yi na filfilinka da takalmi. Da ka yi wannan ko sau ɗaya, tambayan ga da aka yi, kana daga cikin waɗanda za su ɗaga hannu, ka taɓa yi. Saboda yanzu muna zamani ne da fahimtar sunnan na da wuya. Yanzu misali, da shigowa za ka yi mana takalmi a nan yanzu yanzu ga za ka samu yadda za su yi ca a kanka su kore ka a cikin masallaci, alhali ko sunna za ka yi, sunna za ka yi. Shi yasa jama'ar agaji, Allah saka musu da alkhairi, wato aikin ya koyar da su sallah a cikin takalmi saboda sunna ce ta manzon Allah. Agaji yana tare da mu, ko da ya tashi yin sallah za ka sami shi takalmin shi yana sallah, sai ka ce da su kawai yayi daidai, yayi daidai. To shine irin wannan, wato mutum ya kokarta ya kwatanta ko so ɗaya ne. Wannan itikafi da Umar bin Khattab yayi, wato yayi bakance akai na wato na yin wannan itikafi a mahal, wato wurin da ya ayyana Baitul Haram, masallacin Kaaba, kuma dare ɗaya.
Sai ta malamai suka wato suka koro da tambaya cewa wai shin ana itikafi ba tare da azumi ba? An fahimci tambayan? Manzo Allah da ya itikafi da azumi ko ba ya ɗauke da azumi? Yana ɗauke da ibadar azumi. Ana itikafi ba tare da azumi ba? Malamai suka ce eh, za ka iya itikafi ba tare da kana ɗauke da azumi ba, saboda a nan wato ba a yi zancen azumi ba. Yace fa'takafa laila, sai ya itikafi na dare ɗaya. Ba a ko azumi a cikin dare, ko ana azumin dare? Ba a yi. Sai dai kawai in ka kasance mai wisali, za ka yi wisali, ma'ana za ka haɗa yini biyu da sahur ɗaya. Eh, in ka iya, amma kuma rashin yi shine mafi alkhairi. Manzo Allah ya ce wanda babu makawa sai yayi, yana son yayi din, aka ce to idan ka ɗauki azumi ka ci sahur, aka zo lokacin shan ruwa, manzo Allah ya ce to kaka sha ruwa, ka ci gaba da azumin har wani lokaci, har ya zuwa lokacin cin sahur, to ka ci sahur na rana biyu, wato ranar da zai biyo baya. Kai wisalin ka kenan, ma'ana mu wisalin mu kenan da shari'a ta shar'anta mana, ta lamunce mana. Amma shi manzo Allah jarimi ne, sai ya haɗa kwana 2 a jere da sahur ɗaya, ko ya haɗa kwana 3 a jere da sahur ɗaya. Ai wata rana sahabbai suka ce wallahi sai sun kwatanta, da suka yi yini ɗaya zuwa washe gari, wallahi idanun su tulowa yi. Manzo Allah ya ce ai na gaya muku, ni ba kaman ku nake ba, ana ciyar da ni, ana shayar da ni. To ku fa wa ke ciyar da ku? To manzo Allah da ya ce ana ciyar da shi, ana shayar da shi, idan ko ci abinci baya da azumin kenan yi, kuma bai yi misalin ba. To shine malamai suka ce ba ciyarwa ba ne na tuwo da miya da kake gani ka sa baki, a'a, Ubangiji na kosar da shi ne automatically ma. Ba shi an kawo mai wake da miya, shinkafa da miya ci ba, a'a, haka kawai wato Ubangiji ke kosar da shi. To kai wa ke kosar da kai? Sahabbai ma ba su samu wannan ba, ballantana kai. To saboda haka wato a nan malamai suka ce duk mutumin da yayi wato yayi bakance a cikin jahiliya, idan ya musulunta akwai wajibcin cika wannan bakance idan na ibada ne. Itikafi ibada ne, shi yasa a jahiliya yayi. Menene itikafin su a jahiliyan? Babu wani zikiri, babu karatun Alqur'ani, babu tilawa, babu komai. Ya dai zauna a cikin masallacin dare ɗaya. Da ya musulunta, shi manzo Allah ya ba shi dama na ya cika wannan bakance, amma wato ya rayar da wannan itikafi da ibada. Yanzu an tashi daga itikafin jahiliya zuwa ga itikafi a musulunci. Zai yi zikirai, zai yi nafilfili, zai yi tilawan Alkur'ani a cikin dare ɗayan da wato ya yi bakance. To saboda haka malamai suka ce duk mutumin da ya yi bakance a jahiliya, idan ya musulunta ya cika wannan bakance, akwai wajibcin cika wannan bakance a kansa. Ina fata an gane. Sai dai kawai idan ya kasance bakance ne na wato abin nan na saɓo. Dama ko a matsayinka na musulmi, idan kai bakance wato akan saɓo, shari'a ta hana ka cika wannan bakance. Sashe daga cikin malamai suka ce wannan hadisi ya zo wato a wata riwayan daban da ake bayanin cewa wato shi Umar bin Khattab radiyallahu an ya ce i'takafa, wato yayi itikafin ne tare da azumi a wata riwaya daban. A wannan riwaya da muka karanci babu azumi, amma a wata riwaya aka ce manzo Allah ya ce da shi i'takif wa sum, kai itikafin kuma kai azumi. To amma sai dai wato dole sai an kore dare da yi bayani, saboda ba a azumi a cikin dare. Shi a nan a cikin riwayan cewa yayi laila, dare ɗaya. Shi yasa a wannan riwaya da manzo Allah ya ce da shi i'takif wa sum, cewa aka yi yayi bakance na yayi itikafi wato yini ɗaya da dare ɗaya.
To shi manzo Allah ya ce da shi wato ya je yayi itikafin ɗauke da azumi kuma ya raye dare. Ina fata an gane. Duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau, kuma duka duka da haka muka zo ƙarshen wannan babi da muke kai, sai sabon babi wato da za mu tashi a kai idan Allah ya kai mu sabon sati, Kitabul Qada. Abinda muka karanci da daidai, Allah ya karɓa mana, ya sanya mana a mizani. Inda muka yi kuskure kuma, Allah gafarce mu. Za mu saurari tambaya na minti 2.